Ina ji ko kun taba jin abin da ya faru ga Ummu Salama lokacin da Abu Salama ya rasu. Sai ta tuna cewa kafin ya rasu wata rana ya taɓa zuwa ya ce da ita, manzon Allah ya ce da shi duk lokacin da Allah ya jarrabu mutum da wani rashi ko wata hasara, ga kalmar da ya kamata ya faɗa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Abinda manzo Allah ya ce a cikin wannan, da zaran an maka mutuwa ko wata hasara ko gobara ko fashi ko ambaliyar ruwa ko dukkan wani abu, mutum zai riƙa maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma Allahumma ajirni fi musibati, abin da mutum ke cewa ya Allah ba ni lada game da wannan musiba da ka dora mu, wa akhlifni khairan minha, kamaye min gurbin abin da na rasa da wanda ya fi shi alkhairi, ka musanya min da abin da ya fi shi alkhairi. Shikenan da ta tuna wannan kalma sai take ta maimaita ta bayan mutuwar mijinta Abu Salma. Amma idan ta maimaita duk lokacin da ta zo cewa wa khulufni khairan minha, kamar yi min da abin da ya fi alkhairi saboda wanda na rasa, sai ta tsaya ta gumi ta ce yanzu ko zan samu wanda ya fi Abu Salma? Su to amma manzon Allah ya faɗa. Sai ta cigaba da yin addu'a. Duk lokacin da ta zo ta ce yanzu zan samu wanda ya fi Abu Salma, lokacin tana gama ta kaba sai ta ji manzon Allah ya aiko yana zaune sun yana da matar aure. To da manzon Allah da Abu Salma kuma zama a hada ne? Ai ba za a. Saboda kun ga irin musayar da Allah ya mata sakamakon wancan. Ashe wannan zai ba mu koyarwa kan cewa dukkan abin da muke ganin mun rasa, wato ga abin da ya kamata mu yi, mu ladabtu da ladabi na addinin musulunci. Kar mu me ake yi a garin mu ko me ake a ƙauyen mu ko me ake a gidan mu ko kuma surutun mutane. A'a, mai Allah yake so in yi.